Dangane da kira da majalisa da dattijan Arewa suka yi ga Bello Matawalle, kamar yadda muka gani, idan labarin ya tabbata su ne suka faɗa. Dan wani lokacin kana iya ganin magana a social media ko ka ga labari an rubuta shi, an posta shi, to wataƙila abin ya zama ba gaskiya ba. To kuma muna fatan ma abin ya zama ba gaskiya ba, amma abin da yasa zan yi tsokaci, saboda na san halin su dattawan Arewa din ne, dan za su suna iya faɗa, ƙaramin aikin su ne. Amma idan ba su faɗa ba shikenan, in ko sun faɗa, to abin da saƙon da za mu isar wa da dattijan Arewa da suka ce ya kamata Bello Matawalle ya yi resigning, saƙon mu shine dama kuna nan, domin ya kamata a tambaye ku, dama kuna nan? Ba a ji ɗuriyar ku ba, ko an daɗe ba a jin ɗuriyar ku, sai dai wani lokacin a hango ku da sunan kuna yin meeting dan lalubo bakin zare. Sama da shekara 10 kuna nan kuna yin wannan meeting din, har yanzu babu wanda zai ce wannan meeting din ya haifar da ɗa mai ido. Arewa bata fita daga cikin matsalar rashin tsaro ba, Arewa bata fita daga cikin talauci ba, Arewa bata fita daga cikin jahilci ba. Waɗannan abubuwan guda uku manya-manya da suka sa Arewa a gaba. Duk meeting ɗin da kuke da maganganun da kuke yi, duka maganganun sun zama na irin na shafa labari shuni. Ku dai aikin ku kurin in kun tashi sai ku yi ba da irin wannan shawarar da kuka bayar ta Matawalle resign. To inda ku ɗin kun cancanci in kun ba da shawara a ɗauki shawarar kuwa, to inda kuna abin da ya kamata, da mu ma da kanmu sai mu ce eh, ya kamata a mai girma ƙaramin minista Bello Matawalle ya kamata ya dubi shawarar ku ya gani kuma ya ɗauka. To amma saboda ku kusan gabaki ɗaya, ba za mu ce muku dukan ku ba ku da amfani ba, amma za mu ce kaso 90 cikin ɗarin ku ba ku da wani amfani. Dama matattara ce ta waɗansu tsofaffin gwamnonin da suka kasa cin zaɓe, dole suka koma suka haƙura. Matattara ce ta wasu tsofaffin daraktoci, matattara ce ta waɗansu irin mutanen da da su aka haɗu aka kai arewacin Najeriya halin da yake ciki a yau. Matattara ce wacce take in mun ce a cikin ku kaso 80 ɗinku cikin 100 ku ne maciya amanar Arewa mai laifi ba. Waɗanda kuke ku ne a waɗannan guraren, waɗanda ku ne wannan matattarar. To ina jin bai kamata ba kuma a ganku kuna wani motsin cewa kuna ba wani shawara ya saukai bar mukaminsa. To saboda taimakon Arewa ko kuma saboda kuna da wanda za ku ba wa shugaban ƙasa ya naɗa. Dan ni na fi zargin ma in ku kuka faɗi wannan maganar, to kuna so a sauke shi ne saboda kuna da candidate, kuna da wanda kuke son ku miƙa sunansa, ba Matawallen ba, ko kuma Matawalle ya muku wani abu wanda ba ku ji daɗi ba. Domin dama daga an ji kuna irin wannan maganar, to akwai dalili. Ya muku wani abu wanda ba ku ji daɗi ba, saboda haka sai kuka fito kuka yi haka, kuka yi kira. Kuma ga ku a matsayin ku na ƴan uwansa, ya kamata ya resigning. Yanzu dan Allah, tambayar da zan muku ku dattawan Arewa, kun taɓa ji dattawan Yarabawa, dattawa ba wai 'yan Afenifere ba, ba wai 'yan wannan OPC ba, a'a, dattawa, kun taɓa jin dattawan Yarabawa sun fito sun kira wani mai riƙe da mukami a federal government suka ce resigning? Kun taɓa ji an yi haka? Kun taɓa jin su Edwin Clark Inyamurai, ko kuma in ce dattawan Niger Delta da dattawan ɓangaren Inyamurai, kun taɓa ji sun fito suka kira wani wanda federal government ta bashi mukami a gwamnatin tarayya suka ce ya kamata ya resigning? Kun taɓa ji? Amma ku da kakanku za a fara. Shi yasa gafiya ta ce naka shi ke ba da kai, wallahi naka shi ke ba da kai. Da gafiya ta shiga rami, jelata ta leko. Naka shi ke ba da kai, kaga za ka kun ga za ka kama jelata a jawo kenan. Saboda haka to kamar haka kuka yi a lokacin da makiya Arewa, waɗanda mu mun san ba gyara suke nufi da Arewa ba, suke cewa lalle sai an sauke Matawalle, sai an sauke ministan tsaro saboda kaza da kaza da suke faɗa. A lokacin kuma kuke tayawa, kuma kuka zama yan anshin shata, ba ku kawo Arewa ci gaba na musamman ba, sai kuna cewa wanda aka bashi mukami cikin yan Arewa wanda ake cirewa, kuma kuna cewa a cire shi. Domin gode da wannan saƙon naku. Kuma wallahi tallahi tsakaninku da yan Arewa kun gama, ku kan kun ci amana yan Arewa. Ba wai akan kurin kun ce wai Matawalle da zanin ba, ku wallahi dattawan Arewa kun gama cin amanar yan Arewa. Kuma billahi lazi tun yanzu amana na cin ku, domin idan kuka yi magana da maganar ku da sarewa ba ta da bambanci, domin maganar ku bata taba ba da shugaban kasa tsoro ba. Kai ko gwamnonin da kuke tare da su a Arewa, maganar ku bata taba tsorata su ba. Bal ma maganar ku ba ta da bambanci da waƙar Shata a wani lokacin. Wannan shine asalin sakayya wanda ya kamata ku a matsayin ku na waɗanda ku kuka fi kowa population, waɗanda a siyasance ƙwararru ne ku, ya kamata in kuka yi magana, magana ku ta girgiza inda kuka yi magana a kai. Amma magana ku ba ta da wani tasiri. Ko akan yan Arewa kuka yi magana, suna kallon ku kurin kamar baya ba zani ne. Hakan kuka yi magana akan fadar shugaban kasa, suna ganin kurin magana banza ce, magana ce kurin ta dama ba ku yi ba yafi.
Saboda haka shi yasa mu muna kiran ku da ku ji tsoron Allah. Allah ya danka muku jagoranci da ragama, Allah ya sa kun zama ku ne dattawa na arewa, amma ba ku da amfani. Har yanzu ba ku tsamo arewa daga cikin rashin tsaro ba, har yanzu ba ku tsamo arewa daga cikin talauci ba, har yanzu ba ku tsamo arewa daga cikin jahilci ba. Wannan a ƙarshe sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe muku, tunda yanzu kun buge da kallon waɗanda aka ba mukamai a federal government kuna cewa su resign. Kun ga wannan kukan kun kai ƙarshen abin kunya.